Labarai da ɗumi sa da suke fitowa kai tsaye daga jihar ta Borno a ɓangaren dajin Sambisa. Da dai jim kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban hafshin sojojin ƙasar ta Najeriya. Tunan jami'an suka samu nasarar zazzagawa 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP da kuma Boko Haram bama-bamai a mafakarsu, yayin da aka kashe da dama aka jikata wasu da dama. Majiyoyi sun bayyana cewa ruwan wutan sojin ya yi ajalin mayaƙan ƙungiyar da yawan gaske a ranar Litinin da ya gabata. Haka zalika masu sauraro, za kuma ƙara jin yadda mutum shida a jihar ta Borno suka gamu da ajalinsu sakamakon wani abin fashewa, ma'ana bam kenan, da 'yan tada ƙayan baya suka jima da ɓoyewa a hanyar kan titin Bama, yayin da wasu fasinjoji suna cikin tafiya a cikin motar haya suka taka wannan bam ɗin ta fashe, akalla sai da aka samu rasa rayukan mutum shida daga ciki. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wannan gagarumin rahotannin na irin nasarar da sojojin suka samu da kuma ɓangare guda rahoton bakin ciki. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga can jihar ta Borno. Rundunar sojin saman Najeriya na ta kaddamar da ruwan bama-bamai akan wasu 'yan tada ƙayan baya yayin da suka sheƙa har zuwa Barzahu. Yayin da dai 'yan ta'addan suka fuskanci gagarumin matsala da kuma ruwan bama-bamai tamkar irin yadda ake ruwa a watan Agus. Rahoto ya nuna cewa lugudan wutan NAF ya halaka mayaƙan ISWAP da yawan gaske, kuma ya yi kaca-kaca da wuraren da suke samun mafaka, yayin da dubbanni daga cikinsu dai suka bakunci lahira, wasu kuma suka samu nasarar tserewa amma da mugayen raunuka a jikin nasu. Wannan nasara na zuwa ne a daidai lokacin da sabon hafsan sojin saman Najeriya, wato Air Vice Marshal wadda ya kira da suna Hassan Abubakar, ya lashe takwabin farfado da sojin sama a yaƙi da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Jim kaɗan dai bayan da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗin sabbin hafsoshin tsaron ƙasar. Lugudan wutan sojin saman ya gudana ne a ranar Litinin a cikin shekara ta 2023 a wasu wurare da 'yan ta'adda ke sansani, waɗanda suka ƙunshi Andakar da kuma Musari da Kilabariya. Dukan waɗannan wurare ukun na yankin arewa maso yammacin ƙaramar hukumar Martane da ke jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. Zakazola Makama, masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi ne ya tabbatar da haka a shafinsa na Twitter a ranar Talata. Wasu majiyoyi daga hukumar tattara bayanan sirri ta shaidawa Makama cewa sojojin sun kai sammaman ne biyo bayan rahoton sirri da aka samu cewa wasu 'yan ta'adda sun shiga yankunan. A cewar masanin, 'yan ta'addan sun gudu ne daga ruwan wutan sama da ƙasa da dakarun Operation Haɗin Kai ke kai musu a yankunan Jibularam, Walaram da kuma Sabon Tumbu a daidai a yankin jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya. A lokacin da jirgin yaƙin NAF ya isa wurin da aka samu labarin taruwar 'yan ta'addan, an hangi mayaƙan ISWAP ɗin na yunƙurin guduwa bayan ganin zuwan jirgin sojin saman. Nan take jirgin ya saki ruwan bama-bamai, kuma bisa sa'a suka tashi akan abin harin. A daidai lokacin da sojojin saman suka saki bama-bamai, cikin ikon Allah da kuma gagarumin sa'a da irin nasarar da Allah subhanahu wata'ala ya ba jami'an tsaron ta sama, yadda suka yi target haka kuma hakan sai cimma ruwa, yayin da bam ɗin da suka zazzaga ya fada a daidai kan 'yan ta'addan, inda aka samu rasa rayukan 'yan ta'adda da dama a wannan yankuna, tare da lalata ababen hawa da kuma kayayyakin amfanin nasu waɗanda suke gudanar da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Majiyar ta ƙara da cewa jirgin sojin saman bai tsaya nan ba, ya bi bayan waɗanda hare-haren lugudan wuta a Musari da Kalabariya, nan ma ya tura 'yan ta'adda da dama zuwa Barzahu. Wato dai harin na jiragen saman bai tsaya a nan ba, bayan ruwan wutan da ya zazzaga wa 'yan ta'addan sai da ya ƙara garzayawa yankin Musari da kuma Kalabariya, inda a nan ma dai ya samu nasarar zazzaga barin wuta yayin da ya tura da dama zuwa Barzahu. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan dai rundunar 'yan tada ƙayan baya suna fuskantar irin abubuwan da suka jima suna shukawa, da kuma an ƙara samun wani mummunan tashin tashina a nan jihar ta Borno, yayin Da mutane shida suka rasa rayukansu a wani harin bom da 'yan Boko Haram suka kai musu a Borno. Akalla mutane shida ne suka mutu a Borno lokacin da wata motar haya ta bi ta kan wani boyayyen abin fashewa da 'yan ta'addan Boko Haram suka binne da jimawa akan hanya. Lamarin da ya faru ne akan hanyar karkara da ke tsakanin Bama zuwa Gawuri a ƙaramar hukumar Konduga, inda jama'a dai suka saba bin hanyar domin zuwa wasu sassa na jihar, kamar yadda Zagazola Makama ya sake wallafawa dai a shafinsa na Twitter. Majiyoyi sun ce Alhaji Ari Hajjafu Sam da kuma Amir Jaish na ƙungiyar Jama'atul Ahlus Sunna Lidawatul Wajhai, wato ƙungiyar ISWAP ne suka ɗauki nauyin kai wannan mummunan harin daga sansanin Gaizuwa da ke da nisan kilomita kaɗan daga wurin da lamarin ya faru. Zagazola Makama, wanda ƙwararre ne mai shari'a fannin yaƙi da ta'adda da yankin ta'addanci da ƙayan baya a yankin tafkin Chadi, ya yi bayani kamar haka. Zagazola ya bayyana cewa ɗaya daga cikin motocin, wato wata mota ƙirar Toyota Starlet da ta dawo daga jihar Adamawa, ta taka bam ɗin ne, inda duka fasinjoji biyar da ke cikinta suka rasa rayukansu. Zagazola ya ƙara da cewa daga baya direban, wanda ya samu mummunan raunuka, shi ma dai ya rasu bayan sa'a ɗaya a wani asibiti da ke cikin babban birnin jihar ta Borno, wato Maiduguri. Hanyar da ke tsakanin garin Bama zuwa Konduga ta kasance cikin zaman lafiya da lumana domin ba a samu wani hari ba a cikin shekaru 6 da suka gabata, a cewar Zagazola. Sai yanzu ne dai kuma da maharan suka yanke shawarar tayar da bama-bamai akan wannan titin. Tabbas dai dubannin al'umma sun yi Allah wadai game da takaici akan irin wannan mummunar dasa bama-baman da 'yan ta'addan suke akan hanya, yayin da idan mutane suka zo wucewa sai dai kawai su taka bam ɗin su tsinci kansu a lahira. Dubannin 'yan Maiduguri da 'yan Yobe sun bayyana irin yadda 'yan tada ƙayan baya suka jima suna cin karnukansu babu babbaka a yankunansu da kuma irin yadda suke gallaza musu azaba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar haɗo muku su kai tsaye daga can jihar ta Borno. Kun dai ji irin gagarumin nasarar da rundunar sojojin sama ƙasar ta Najeriya suka samu wurin tarwatsa sansanin 'yan tada ƙayan baya da kuma kashe da dama daga cikinsu a barin wuta da rundunar sojojin saman Najeriya suka samu nasarar zazzagawa da jirgin yaƙin NAF, yayin da suka zazzaga wa 'yan ta'addan ruwan bama-bamai a ɓoyarsu. Kuma kazalika kun sake jin irin yadda wasu fasinjoji guda shida waɗanda suka gamu da ajalinsu a daidai kan hanyar Bama zuwa Konduga, yayin da suka taso za su kai ziyara da kuma gudanar da al'amuran yau da kullum, suka taka wani bam, yayin da nan take dai mutum biyar suka mutu. Daga bisani kuma shi kuma direban motar shi ma dai bayan sa'a ɗaya Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa cikawa a nan asibitin Maiduguri da ke babban birnin jihar ta Borno a ƙasar ta Najeriya.